A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwana musulmi, al'ummar jihar Zamfara, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ina mana sallama ta addinin musulunci kamar da musulunci ya tanada, da kuma fatan alheri da addu'ar Allah ka kawo mana zama lahiya a jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya. Wannan saƙo ne buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga mai girma gwamnan jihar Zamfara, Muhammadu Bello Matawallen Maradun, Bardan ƙasa Hausa. Ina maka fatan alkhairi daga ni da al'ummata daga wannan fada ta sarkin malamai FCT Abuja, Najeriya, Khadimul Islam Dr. Muhammad Muhammad Alkwandawi, sarkin tudun Dakwa, ɗan malikin Dakwa, jekadan ɗan ruwatan Zazzau, hakimin Zuma, garacin Maru, sa'in Madalla, Durbin Jiwa, FCT Abuja, Najeriya, wakilin Azbinawan Najeriya, maji daɗin Bunun da Bagin Ardo Sokoto, da fatan Allah ya kawo mana zama lahiya a jihar Zamfara, Najeriya baki ɗaya. Da wannan ne zan ƙara jinjina ga shugaban ƙasarmu na 2023, mai girma Ahmad Sani Yariman Bakura, a tsohon sanata kuma shugaban ƙasar mai jiran gado. Allah ya taimake ka, Allah ya baka nasara akan wannan tafiya ta neman shugabancin ƙasar Najeriya. A gwamna Muhammadu Bello Matawallen Maradun, Allah ya taimake ka, Allah ya baka nasara. Kujerar da kake kai ta gwamna, Allah ne ya zaɓe ka, Allah ne ya baka. Ba jama'a suka zaɓe ka ba, Allah ne ya baka. Saboda haka yanzu ga zaɓe da zai shigo na jama'a na 2023. Ina maka fata alheri da kuma fatan ka samu mashawarta na ƙware, mutanen kirki. Garka ɗebi yara a matsayin mashawarta. Ina maka addu'a Allah ya baka waziri, wazirai na ƙwarai, irin waziran da Allah ya ba annabinsa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, irin su Haruna. Da fatan Allah ya zauna da ƙasar Zamfara lahiya. Kuma zan ƙara jaje ga tsohon gwamnan jihar Zamfara, gwamnan gwamnoni, a Alhaji Abdulaziz Abubakar Yari, Shatiman Mahara. Muna maka addu'a da fatan Allah shi isan ma ga waɗanda suka zalunce ka. Kuma waɗanda suka zalunce ka, mu a namu fahimta, ba mu san fahimta ka ba, mu san fahimta wani ba. Na farko dai, a matsayinka na mumini musulmi, ka san Allah ke ba da mulki, ba shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba. Allah ke ba da mulki, ba Ahmad Sani Yariman Bakura ba. Allah ka ba da mulki, ba duk wani ɗan majalisa ba ko mai zaɓen ɗan takara. Amma ka sani akwai mutane waɗanda kai hulɗa da su. Waɗannan mutane su ne mutanen da suka yi da zuban ma da mutunci, don ko ni da ke kuka da kai, ina kuka da Sama'ila Kwanka. A Sama'ila Kwanka, Allah shi isan man gare ka, domin shekara 20 da ta wuce kai ka kama hannuna ka ce ma Kwanka dukkan wani abu wanda na zo da shi in same shi, ka haɗa ni da shi, ba ka haɗa ni da ‘'yan uwanka ba, amma ka haɗa ni da mutumin da kake tunanin mai amana ne. To daga baya na fahimci cewa Kwanka ba mutum ba ne mai gaskiya, da shi da duk waɗannan mutane da kake tare da su. Abin mamaki, kare da tallar tsire. Yau na san Talatan Mahara a Abu Ɗan Tabawa bai da ‘'yan uwa Mahara, kuma bai da alaƙa da Mahara, kuma baya da ilimi na boko bare na arbiya. Sai ga ya Abdulaziz Abubakar ya da Abu Ɗan Tabawa ya yi ma Jahar Ɗan Auta ɗan uwanka, ya yi maka ainihi su Yahaya Tsoho. Dukkan wanda zai baka shawara, shawara Abu Ɗan Tabawa ta yi shawara ce. Sai ga ka ɗauko ɗan gareji, ɗan tasha, Sani Gwamna, shi ka baka shawara, kuma jahili. Don ina da hujja in ce Sani Gwamna jahili ne. Sani Gwamna ya fara rataye bindiga AK-47, wanda yake duk duniya an gani, da sunan maslaha da sulhu da barayi, kuma da sunan kai ka tura shi sulhu da barayi. Yau ko da duniya ta lalace, mai salati ya ɗara mai goge. Sani Gwamna jahili ne. Kuma ina roƙon mai girma gwamnan jihar Zamfara mai kujera na yanzu, wanda yake Alhaji Bello Matawallen Maradun, ya kamata a bincike akwai kwangiloli da aka ba Sani Gwamna da su Sama'ila Kwanka waɗanda ba su yi ba, da su Bello Dogo, kwangiloli na ƙarya, a binciko a gano a nemi mana haƙƙinmu. Musamman Alhaji Abu Ɗan Tabawa, wanda yake ba mutum ba ne mutumin kirki, ba mutum ba ne mai mutunci. Yau ko ƙwaya ka sha ko giya ka sha, ba za ka je ka kalli sarkin garinku ba.
A matsayi ne na babban mutum, emir wanda ya naɗa mahaifinka sarki, ko uban shi ya yi sarki ya naɗa mahaifinka sarki, ka zage shi. Alhaji Abu Ɗan Tabawa ya zagi Alhaji Hassan Atta Bungudu zagi na walakanci ta uwa ta uba, yana kuka, ya ci mai mutunci, ya tozarta shi. Yau a ce Abu Ɗan Tabawa shi abokin shawara wanda yake Alhaji Ɗan Tabawa tsangwama da fitinar kaka ne Keku Ɗan Kwantama na sa duk garin Gada na wace. Lokacin da kakan Ɗan Tabawa ya yi sarauta garin Gada, Basambore ne, asalinsu Bugaje ne, mutanen Nijar, ba ma Bafulatani ba ne. A Ɗan Tabawa ya yi sarauta, kaka ne ya yi sarauta, Keku Ɗan Kwantama, Keku Bako, wanda daga an sa haraji ya ɓoye kuɗin haraji, an ka cire Keku Baruwana wanda aka naɗa shi sarauta da alkawarin zai kai harajin da ya karɓa ga mutanen Sokoto a wancan lokaci. Aka baya sarauta ya ƙwace ma gida, Ɗan Tabawa ya ƙwace ma gona, ya ƙwace maka mata. Idan kai noma ya ƙwace hatsin. In ka ɗaura rago ko sa ya ce talaka na turka, ya ƙwace. Keku Ɗan Tabawa ya Keku Ɗan Kwantama ya haka, kakan Ɗan Tabawa. Saboda haka bayan ya yi wannan, Allah ya yi ma ainihi tsohon Keku an mai minahicci, Ɗan Tabawa ya mai ƙulle-ƙullen sharri. Aka je Sokoto aka ƙulle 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 iri daban-daban. A lokaci guda aka rubuta takarda aka cire ainihi Shehu Bunu a sarkin Hilanin Bungudu, aka cire ainihi shi Kekun Gada, aka naɗa Ɗan Tabawa. Sarauta da Ɗan Tabawa ya kame Allah ya karɓi rayuwa ta, Ɗan Tabawa ya ƙwace gonar mutane a gidan wanzamai. Wannan gidan wanzamai da ya ƙwace gona, sai da an ka kashe sama mutum 150 a nan kwanan Ɗan Marke. Ya sai da gonar ga mutanen Maru. Waɗannan mutanen Maru shine Abu Nari, shi aka sai da ma gonar mutanen gidan wanzamai. Akwai su Zalbi da sai Yahaya Dodo ma aka duk a gidan yari suka mutu. Bayan Ɗan Tabawa ya yi sarautar Gada, Allah ya karɓi rayuwa ta, shine aka ba Keku Umar bawan Allah wannan sarauta. Keku Umar bawan Allah adalin mutum ne, mumini ne, mutumin kirki, mai taimakon mutane, kuma duk arzikin ka bai hana Keku Umar ya ma alheri. Amma cin mutunci da cin zarafi da zagi na uwa da uba, Abu Ɗan Tabawa ba abin da bai ma Keku Umar ba a matsayin yana uba ne. Kuma Abu Ɗan Tabawa ya zagi Alhaji Altuna Gada, ƙanin ubansa mahaifi. Duk waɗannan maganganu da nake faɗi, a bincika, in ƙarya ne a kai ni kotu in kawo shaida. Saboda haka a lokacin mulkin Abdulaziz Abubakar Yari Talatan Mafara, Abu Ɗan Tabawa yana ganin shi ya yi kowa ko ba ya komi da shi, hatta da inda ya gina yanzu a gidan da yake Gusau, hili ne na gwamnati ya ƙwace. Ya kamata gwamnatin jihar Zamfara ku je ku bincika wannan hili da ya gini, hili ne wanda ake parking space a wannan anguwa. Bayan ya yi wannan gini, saboda yana ganin ya yi ƙarfin gwamnati. Ana wannan, Abu Ɗan Tabawa an same shi da laihuka iri daban-daban. Yau ga Keku Umar bawan Allah an je gidansa an mai kisan gilla, an ƙona dukiya tai, an kwashe kayansa, an ƙona hatsinsa. Yau Keku Umar bawan Allah, Allah mai rasuwa. Kuma mun yi roƙo ga Allah, ga gwamnati da kuma al'ummar jihar Zamfara, gada su goyi bayan zuri'a Samborawa, shine zuri'a Keku Ɗan Kwantama, kakan Ɗan Tabawa, gar a bada sarauta ga mutanen da za su rusa mana Gada. Kuma ni ɗan Gada ne, a garin Gada ina da gidan gado, ina da gonar gado, ba shi cigi ba ne ko karambani. Keku Umar bawan Allah katangan mu guda da shi. Ran da aka kashe Keku Umar bawan Allah, sai da aka shiga ɗakin ƙaunar mahaifina Gwamma, tana nan da ranta a cikin garin Gada da kusan shekara 95, tana nan da rayuwarta, ƙaunar mahaifina ce. Saboda haka gwamnan gwamnoni, a binciki su Sama'ila Kwanka da dukkan haƙoƙinmu da suka ci, kuma muna addu'a ga Allah shi isan mana gare su da su Abu Ɗan Tabawa da Bello Dogo da Sani Gwamna da suka ba ainihi Abdulaziz Abubakar Yari shawarar banza. ‘Yan uwan Abdulaziz gada wanda ya da Kwanka. Akwai mutane a jihar Zamfara kuma a Najeriya a ko'ina, abinda an buƙatar su siyasa, su zo wurinka su maka ƙarya, su yaudare ka. Idan aka baka kuɗi, in ka ci sun ci, in ma baka ci ba ka faɗi, su sun samu biyan buƙata. Saboda ka Muhammadu Bello Matawallen Maradun, Allah shi taimake ka, Allah ya baka nasara. Kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara, jaje nake ma, ina jinjina ma da irin ƙoƙarin da kai Na taimakon al'umma a jihar Zamfara. Mun yi alƙawalla da kai guda uku, duk ka cika mun. Na farko, na nemi sarautar sarkin Hillanin Ruwan Ɗoro, ka bani, na ba Abubakar Hanafi. Na biyu, na nemi kujera ka ba Ahmad Usman Ruwan Ɗoro, ka bashi. Kuma na nemi ka bani mota Hilux, su Kwanka sun bani mota babu injin, Allah shi isa mun ga Kwanka. A sun bani Ford Ranger, sai da ta ci 800,000, bata gyaru ba, ta ci ba, na bada ita kyauta. Na sawo wannan Hilux ɗin da ke gani bayana. Hilux ita ce ta wace ne na saye ta da kuɗi na a matsayina na almajiri. Kuma alhamdulillahi, ba kuɗi aka bani ba kamar yadda 'yan iska ke ce an ba wani kuɗi yana maganganu. Duk abin da ɗan siyasa zai ban a Najeriya, sarkin malamai na da shi. Domin a babu a cikin garin Abuja da gefe 'yan gida dai irin na almajiri, gida da fili ina da yafi 100. Saboda ka ba ina maka wannan bane a matsayin ka bani kwangila ko ka bani kuɗi. Ka tambayi Abdulaziz Abubakar Yari, mun zauna da shi, ga ni gashi ga Sama'ila Kwanka, ya nemi ya bani kwangila, na ce bani buƙata. Kuma ni Abdulaziz Yari, ni da shi bai taɓa bani ₦10 ba a matsayin ga kuɗi ya bani. In ma ya bani kuɗi a wancan lokaci ne, tun bai zama chairman na party na jihar Zamfara ba, tun bai zama gwamna ba. Mun yi hulɗa shekara ɗaya ɗaya, shekara 20 mun rabu lafiya. Saboda haka ina addu'a ga gwamnatin jihar Zamfara da Najeriya da APC, Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba Ahmad Sani Yariman Bakura wannan kujerar shugabanci. Muhammad Bello Matawalle Maradun, Allah shi maimaita ma kujerar ta gwamna. Allah ya zauna da jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya. Saboda haka Allah ya gafarta ma Ke Umar bayan Allah Matawallen Maradun, ɗayan kekuna nan da rayuwarsu ba su mutu ba, a taimaka a raya wannan gida, gar a mai da mulki ga azzalumai da za su wace mana wuri. Saboda haka duk zaluncin da suka yi mun san shi, mun san inda yake. Allah ka zaunar da mu lahiya. Sako daga fadar sarkin malamai FCT Abuja, Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.